بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta ta mu Al-Ihsan da dukkan al'umman duniya waɗanda suke bibiyan mu, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama na dawowa ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Tahani'atul Rabi'i a yau Alhamis 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan Septamba, miladiya 2025. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya ba mu tawfiki. A darasinmu na farko mun kwana a faɗin mai ƙasida cewa Muhammadu basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadu basharun sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne la kal bashari, amma ba kamar kowane mutum ba. Bal bari dai idan za a kwatanta shi da mutane, to huwa shi manzon Allah kal yaquti, kamar gol ne bainal hajari, tsakanin duwatsu. Kamar yadda ka san idan ka tara duwatsu ka zo ka ajiye gol, to duk wanda ya zo, ko yaro ne ya zo ya kalla, idansa zai faɗa kan wannan gol ɗin ne, ba zai la'akari da tarin duwatsun ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, inda za ka tara shi a cikin duk halittan Allah, to ido ba zai iya kallon kowa ba in ba shi ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai lokaci mana halinsa, saboda haka za mu ɗora daga inda muka tsaya, shine wannan salati. Allahumma salli ala man fatihiyatuhu li badi'il ijadi bara'atu istihlal, wa man khatimiyatuhu bara'atul makhtami wal kamal. Allahumma, ya Ubangiji, salli kai salati ala man fatihiyatuhu, a bisa wannan da buɗinsa li badi'il ijadi, ƙayatarwa ne ga samuwa. Bara'atul istihlal ma'ana samuwa. Kamar yadda aka sani, idan a ilimi na balaga akwai abin da suke kiran shi bara'atul istihlal. Abin da kake so ka yi magana, to sai ka kawo wani abu da zai yi daidai da wannan abun kafin ka shiga wannan magana, saboda ƙayatarwa. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasantuwar shi ne farkon halitta, wato haskensa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. To wannan ƙayatarwa ne ga ita samuwar, a ce farkon abin da aka samar hasken Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Waman, wannan da katimiyatuhu, wato cikewarsa, bara'atul mahtami wal kamal, a ce shi ne na ƙarshe a cikin annabawa, shi ya cike annabawa, shi ne katimun nabi'ina, wato wa imamil mursalin sallallahu alaihi wasallama, shi ne cikamakon annabawa. To wannan ma ƙayatarwa ne a wajen cika ɗin, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne wato ƙarshen cika, wal kamali, da kuma cikar kamala. To sai hadisan salati na biyu, wannan wanda za mu karanta, masanan suka ce shi wannan salatin wato na Saidi Abdulkadir Jilani.
Na'am.
Sannan kuma shi ma Saidi Abdulkadir Jilani, wato hadisi wannan salati ne wanda ya gan shi kawai a rubuce a jikin dutse.
Na'am.
Ya gan shi da rubutun ƙudura ne a jikin dutse haka kawai a rubuce. Shine wato matla'insa kamar haka: Allahumma, ya Ubangiji, salli, Ka yi salati ala sayyidina, a bisa shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bahari anwarika, kogin hasake-hasakenka, wa ma'adini asrarika, sannan kuma shine ma'adani, wato gurbin duk wani asrari na Allah sallallahu alaihi wasallama, wa lisani hujjatika, shine harshe na hujjarka, wa arusi mamlakatika, kuma shine ango a masarautarka. Ka san idan aka ce yanzu an taru, kowa idan ya zo tambaya za ka ji ana yin ɗaurin aure aka yi, to ina ango yake, ina ango yake? Kuma mafi yawanci akan samu ango adon shi ya bambanta da na kowa. To manzon Allah shine ango a mamlakar Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa idan ya zo shine yake nema, shi yake so ya gani. Wa imami hadaratika, kuma Allah ka yi salati a bisa wannan shugaba manzo sallallahu alaihi wasallama, shugaba na hadararka, wa dirazi mulkika, wanda yake shine ado a cikin mulkin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kaza'ini rahmatika, Allah ka yi salati a bisa wanda yake shine taskoki na rahamarka, wa ɗariƙi shari'atika, wanda shine hanyar shari'arka, almutalazzizi, wanda yake jin daɗi, ko almutalazzi, wanda yake jin daɗi bi tauhidika, da kaɗaita ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa jin daɗi da kaɗaita Allah, domin shi ne farkon wanda ya kaɗaita Allah. Qul in kana lirrahmanu walad fa ana awwalul abidina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda ya bauta wa Allah, shine awwalu zakirin, kuma shine awwalu mazkuri. Wato shine farkon wanda ya ambaci Allah, kuma shine farkon wanda Allah ya ambata. Domin shi ai Allah ya faɗa ƙa'idarsa a Ƙur'ani, fazukuruni ko azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. To manzon Allah shine farkon wanda ya ambaci Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Saboda haka ni ne manzon Allah shine farkon wanda ya ambaci Allah. To tunda ko Allah ya faɗi idan an ambace shi zai ambaci wanda ya ambace shi, to manzon Allah shine farkon wanda ya ambaci Allah. Da haka shi ma Allah, manzon Allah ne farkon wanda ya ambata. Shine zakiru kuma shine mazkuru sallallahu alaihi wasallama. Sannan insani ainul wujudi, wato shugaban haƙiƙanin samuwa sallallahu alaihi wasallama. Wasababi, manzo Allah shine dalili fi kulli mawjudin, cikin dukkanin wata samuwa, kowace irin samuwa ce, idan dai ba samuwar Allah tabaraka wa ta'ala ba, kowace irin samuwa, to manzo sallallahu alaihi wasallama shine asalin wannan samuwa ɗin. Kowace irin samuwa ce, manzo Allah shine shugaban wannan samuwa ɗin. Saboda kowace irin samuwa ce an samar da ita da samuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aini a ayani kalkika, shine shugaban shugabannin halittarka. Almutaqaddimi, wato abin gabatarwa, min nuri diya'ika, daga hasken haskenka. Salatan, wannan salati ta dumu, ta dawwama, bi dawamika, da dawwamarka. Wato wannan salati ta dawwama mutukar Allah ya dawwama, kun kosan Allah albaki ne. Sannan wata baƙa, wannan salati ta yi ta wanzuwa, bi baƙa'ika, da wanzuwarka Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'ana mutukar ka wanzu, to Allah ka wanzar da wannan salati. Salatan, salati da lamun halaha duna ilmika, ma'ana babu mutuƙa gare ta koma bayan saninka. Salatan, salati, turdika, salatin nan ta yardar da kai, wa turdihi, ta yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Watar da biha anna, watar da anna, ya Allah ka yarda da mu, biha, da sababin wannan salati, wa an walidina, da iyayenmu, an azwajina, da matayenmu, wa zurriyatina, da zuri'armu, ya rabbal alamin, ma'ana amin ya ubangijin dukkanin halittu. To wannan salati, kamar yadda na faɗi, masanan suna cewa salati ne na Shi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya gan shi shi ma a rubuce da rubutun kudura a jikin dutse. To sai Shehu Ibrahim ya kawo wannan kasida.
Yake cewa li sadatun min izzihim aqdamuhum fawqal jiba in lam akun minhum fali bi hubbihim izzun waja fa bijahihim wa bi izzihim tayyib lana aishal haya waqtim lana bil khairi ya man la lana rabbun siwa. Shi Ibrahim ya ce li sadatun, ni ina da wasu irin shugabanni wanda a ƙadamuhum, wato ƙafafuwansu, fauƙal jiba, sun tabbata a saman dukkanin wani goshi, min izzihim, saboda ɗaukakarsu.
Na'am.
Duk wani wanda yake ganin shi wani ne, to waɗannan shugabannin nawa suna sama da shi. Shehu ya ce to illam akun minhum, idan ni ban zamo daga cikinsu ba, to fali izzu, ni ma fa ina da wani irin girma waje da alfarma, amma bi hubbihim, saboda sababin soyayyar da nake musu. Domin ka san ita soyayya ita take riskar da kai da waɗanda kake so. To sai Shehu ya ce fa bi jahihim, ya Allah saboda alfarmarsu, wa bi izihim, saboda sababin girmansu, ɗayyib lana aishal haya, ka daɗaɗa mana wato rayuwa, waktim lana, ka cika a gare mu bil khairi, da alkhairi, shine Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallam. Ya man, ya wannan da lalana rabbun siwa, ba mu da wani ubangiji wanda ba shi ba. Shi Ibrahim ya ce kala Baddu bin Sidina, wato Baddu bin Sidin al-Alawi, wanda shi ne mai wannan kasida da za mu karanta, wanda har suna ce masa wato Hassanu Ɗariƙi.
Na'am.
Suna kiran shi Hassanu Ɗariƙi, suna cewa da shi Hassanu Ɗariƙi saboda irin hidima da ya yi wa ɗariƙa wajen rubuce-rubuce, wajen wato difa'i. Kuma wato mutum ne wanda Allah ya mai fatahi tun yana ƙananan shekaru, ma'ana tun ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya tun yana ɗan shekara 18.
Na'am.
Sannan kuma malami ne da ma'anan malinta, an gane ai. To wannan ƙasidarsa ce za mu karanta kama haka. Ya rabbana salli ala khairil anami man ala samawati ula bi izni rabbihil ali tahni'atu rabi'i bi milhati shafi'i bil mantiqil badi'i abghi biha mu'ammali alam bishar al maulidi shahr al ula was sudadi شهر النبي أحمد شهر ربيع الأول قد قص بالربيع إذ كان كالربيع للأرض والشفيع بكل خطب مودل ألم بشهر الفرح شهر ذهاب تره وفكرنا والمره شهر النبي العبدلي شهر الفلاح والسرور شهر به ساد الدهور موشهم بين الشهور متوج مكلل ألم بشار الفاته إغلاق كون الفاته منقص بالفواته وهذا كتم الملل ألم بشار الكاتم شهر نبي قاسم وفاته وكاتم وآكل وأولي. Yace ya rabbi, ya ubangiji, salli, ka yi salati ala kairil anami, a bisa fiyayyun dukkan halittun Allah. Man, wannan da ala ya ɗaukaka ala samawatil ula, a bisa sammai waɗanda suke maɗaukaka, bi izini rabbihi, da izinin Ubangijinsa al'ali wanda yake maɗaukaki.
Na'am.
Nan yana ishara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato shine wanda ya yi tattaki tun daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai har gaban haka, ta wannan fuska kenan. Ko kuma a'a, alas samawatil ula, manzon Allah shine ya ɗaukaka a bisa, domin duk wani abu mai ɗaukaka ana kiran shi sama.
Na'am.
Eh, ana kiran shi sama. Shi yasa a shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda yake, to wannan wajen shi ake kira sama. Shi yasa Yusuf Nabahani yana cewa kairu ardin qarsawaita fa hawa sama'u.
Duk inda kake ya Rasulullahi, to wannan wajen shine sama. Saboda haka su yanzu a wajen arifai, wato Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wurin da aka rufe manzon Allah shine sama, domin ba inda ya kai, inda Allah ne halicci waje, to ba wurin da ya kai darajan inda manzon Allah yake kwanci. Saboda haka a wannan wajen shine sama. To ko kuma manzon Allah ya ɗaukaka a dukkanin wani wasu maɗaukaka, duk wani wanda za a ce wane ne ƙarƙari dai a ce ai manzanni ko, to manzon Allah shine shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Yace tahani'atur rabi'i, murna da farin ciki ga watan Rabi'ul Awwal. Kaman an tambaye shi ta yaya, sai ce bi midhati shafi'i, da yabon wanda yake shine ash-shafi'i mai ceto sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu kamar mun ce to ta yaya za a yi yaban, sai yake cewa bil mantiqil badi'i, yaban za a yi shi ne da furici wanda yake mai ƙayatarwa. A bigi ina burin mu'ammali ko ina neman mu'ammali abun buri na biha da albarkan wannan kasida. A nan kafin mu wuce dole mai kira ga wato sha'irai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su yi duba dangane da abin da suke kai na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata irin hadara ce wanda tana da santsi, ya kamata idan za ka yabe ta ka sanya za ka yi. Shi yasa kaga anan yace bil mantiqil badi'i, da furici wanda yake mai ƙayatarwa. Shi ma Shehu Ibrahim a farko farkon diwani yace una zimu, sai yace durral lafzi, ina tsara lu'i-lu'i diamond na lafazi. Me ake so a nuna maka? Kenan ba kowane irin lafazi ne ake yabon manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk lafazin da ko a Larabci ko a Hausa yake da harshen damo, ma'ana zai iya ɗaukan yabo ta wata fuska kuma zai iya ɗaukan kishiyan yabo, to wannan lafazin kwata-kwata ba a mu'amala da manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ana mu'amala da shi ne da lafazi wanda yake ciki da bansa, duk yanda aka juya shi yabo ne. To irin wannan kalmar da ita ake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga Qur'ani ya koyar da mu wannan akan kalmar ra'ina, da yake kalman tana da shubuha, ba buƙata nan faɗaɗa akan menene dalilin ko sababin nuzul ko wani abu ba, amma dai kalma ce wanda take ɗaukan abu guda biyu. Za ta ɗauki yabo ta fuskan Larabawa, za ta iya ɗaukan yabo ta fuskan kushewa ta fuskan Yahudawa. Don haka da kalman aka fara kace na ce, sai Allah ya gaya wa sahabbai daga ranar ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Allah ya hana abi ayi mu'amala da manzon Allah da kalman ra'ina. To saboda haka kenan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda zai yabe shi to ya san da wani irin lafazi zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai kar ka, ba wai kai damuwarka kawai kafiyarka ta daidaita ta koyaya ba, to garin haka sai ka zo ka halaka. Kuma muna ganin haka a cikin waƙoƙi da yawa a cikin masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da yake jawowa wannan ɗin Allah, yawanci wasu daga cikin mawaƙan ba su hannun shehunai, kawai daga sun rubuta kayansu za su je su saki kayansu su in bugawa ne su buga, in rera ne su ci gaba da karanta ta haka. Wanda shi kuma haƙƙin manzon Allah ya girmi wannan tsarin. Dole ya zama kana da murshidi wanda in ka yi kasidar za ka je ka karanta me zai ce maka, to nan gyara kaza, nan sa kaza. Amma in ka ce haka kawai za ka riƙa yi, to lalle za a iya samun matsala, saboda Allah baya karɓan wasa a janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Yace ahlan bi shaharil maulidi, lale ga watan da, lale da watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shaharil ula, watan ɗaukaka, Wasu udadi, kuma lale da watan shugabanci. Shahari nabiyyi Ahmadi, lale da watan Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar mun tambaye shi wani wata ne, sai ce shahari Rabi'ul Awwali, shine watan Rabi'ul Awwali. Kad kusa bin Rabi'i, haƙiƙa an keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da haihuwa a cikin watan Rabi'ul Awwali, ba don komai ba, izka na karrabi ilil ardi, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar shi kaka ne a cikin ƙasa.
Na'am.
Yanzu da zaran kaka ta yi, za ka ga duk irin tsananin da ake ciki, za ka ga ya yaye, saboda duk abin da ake da buƙata na amfani ya kawo. Duk wasu alƙawura ma za ka ga ana cewa sai da kaka, sai da kaka. In bukukuwa ne, za ka ji an ce sai da kaka, sai da kaka. Wani lokaci hatta shari'a mutanen ƙauye sukan jingine ta a ce a maida mana ita kaka, mu ga mai kaka za ta yi tukunna, sannan a zo a ɗora wannan shari'a. To Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a watan wato Rabi'ul Awwali, shine watan da wata ne misali na kaka a daidai wannan lokaci da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ta wannan ma'ana kenan. Ko kuma dama kamar yadda aka sani, idan ana cikin tsanance-tsanance, da zaran kaka ta yi, to shikenan kaga kowa dai sai ya gane kaka ta yi. Ko dabbobi ne ake kiwo za su iya gane cewa kaka ta yi, saboda ƙila akwai nau'in abincin da ba sa samu, yanzu kaka ta yi za su iya samun wannan nau'in abincin. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma fuska ta biyu har ila yau shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watannin da suke sanannu a wajen Larabawa ko suke keɓantattu a wajen Larabawa, watanni ne masu tarihi, masu daraja, duka Allah ya iya kawo manzon Allah a wannan wata. Me yasa? Saboda kada ya bayi zuwa ga wani ya ga cewa ai manzon Allah ya zo ne a irin wannan watannin don ya ɗaukaka. To shi manzon Allah baya ɗaukaka da zamani, sai dai zamani ya ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa watan Rabiul Awwal ɗin da ba a san shi ba, wanda babu wani tarihi na duniya a baya kafin zuwa, zamanto manzon Allah shine yake ɗaukaka zamani, ba zamani ke ɗaukaka manzon Allah ba. Haka nan wa shafi'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ceto ne bi kulli khadibin, daga dukkan babban al'amari mu'udili wanda yake mai wuyar magani. Duk lamarin da ya duhunta aka rasa kansa, to idan aka je wa manzon Allah wannan lamarin shikenan ya gyaru. Mun yanda Qur'ani ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alal lalai bi shaharil farahi, lale da watan farin ciki, shahari zahabi tarahi, watan tafiyar damuwa, watan tafiyar tsanani.
Na'am.
Wa fakarina, watan alfaharinmu, wal marahi, lalai da watan nishaɗi. Shaharin nabiyil abdali, shine watan annabi wanda yake mafifici, Allah ya fifita shi akan kowa da komai sallallahu alaihi wasallam. Nan da ya ce shaharil farahi, hakikatan dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin farin ciki idan watan Rabiul Awwal ya kama. Zaka ga shi Ibrahim da yake shine shugaban masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na duniya, ai kaga shi gaba ɗaya watan mamai da shi na shi yana cewa hani alli Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin naziri na jamaluhu hilalu rabi'i fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Haka nan in ka zo daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ji Busiri da cewa lailatul maulidil lazi kana lid-dini sururun bi yawmihi wazdihau. Kaga duk wanda yake addini yake yi, to yan in dai har addini kake na manzon Allah kake yi, ba addinin wani manzon Allah ba, to kana farin ciki da watan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin alal aƙalli ai ko ba komai zaka iya cewa watan shi ya samar da wanda ya samar da addini. To idan kuma ya zamanto iya nazarinka, iya Wato reshe ne, baka la'akari da asali, to kuma ai sai a ce maka to kuma kai tunaninka yana da gyara. To shi yasa masana Allah suna farin ciki da watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran shi cewa shahari zahabi tarahi, wato watan da idan ya zo dukkanin tsanani yake tafiya. Yanzu duk masoyin manzon Allah, da yara da manya, kowa duk tsananin da kake ciki yana tafiya hissan au ma'anan, kusan duka guda biyu ma. In saba mana misali, yanzu a watan nan na Rabiul Awwal, wani in ka ɗauka ta ɓangaren abinci, daidai da ‘yar kazan nan daɗewa ake ba a haɗu ba, abin da ya shafi nama ko wasu abubuwa. Amma watan Maulidi yana kamawa, la'alla in aka yi katari da ya ji wajen wani maulidin da masu maulidin suna da yasar, ma'ana suna da wadata, ƙila sai ya ci nama ma ya bashi. Kaga shi a wannan tsananinsa shi na rashin gamuwa da nama ne, to kaga zahabi tarahi, an tafiyar da damuwan shi. Wani kuma daidai da koshin nan da kake gani, wallahi wahal, musamman irin wannan zamani, wahala abin yake zaman masa. Amma idan ya je wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau ana yi a can, gobe ana yi a can, ji duk inda ya je sai ya koshi saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kaga shi kaka ce a gare shi. Iskana kan rabi ilal ardi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan idan ka dawo shumulin watan kuma, wanda har masu ƙin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ba sa ƙin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa ƙin watan, saboda su ma watan yanzu kaka ne a wajensu. Yau duk wani abin da ka sani na kasuwa, ba wanda watan maulidi baya motsa shi. Duk abin da ka sani in dai na kasuwanci ne, to watan maulidin manzon Allah yana motsa wannan abu. Ta kama daga yadin da za a sa, kama daga atamfar da za a ɗinka, da kama abinci, kama nau'in kayan miya, duk abin da ka sani wannan kai hatta inyamurai, abin da ya shafi kayan sauti ne, menene, kowa saboda manzon Allah iskana karrabi ilil ardi sallallahu alaihi wasallam. Duk kasuwar da ka sani, to watan maulidi yanzu yana motsa ta. To kaga ya zama shahari zahabi tarahi. Wannan idan ma wato hissi ka ɗauka, banda kuma ma'ana a ma'anawi, yanda ahalullahi suke samun taraki zuwa cikin watan maulidi, yanda suke ƙara matsawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ai. Sannan su ko dama zallan masoya ai alfaharinsu ne, nishaɗi ne, kowa ka gani yana cikin farin ciki. To da wannan nake kira ga masu shi da kuma kowa ya yi hidima daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. Alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Kowa gwargwadonsa ya faranta wa iyalansa ta hanyar cewa lalle yau ɗin nan in shi ya zama 12 ga watan Rabiul Awwal ko kuma in gobe ne ya zama, to da Allah aƙalla kai ni zan iya cewa ko bashi ne ka ci, Allah ba zai kunyata ka. Abin da bai kai wannan ba ma kana cin bashi. A farantawa iyalai, a samu a canja miyar da ake yi. Nan na fara da iyalai saboda la'akari da hadisin wabda bi man ta'ulu ɗin nan, ka fara da wanda kake wato hidima ɗawainiya da su. To iyalanka da 'ya'yanka da matanka su tabbatar da lallai wannan wani idi ne na zallan muminai ko zallan waɗanda suke muhsinai, waɗanda suka zauƙanci wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mu a wajenmu ai za mu karanta a gaba, ya ce ahalan bi yawmi idin ma misluhu min idi qad halla fil mauludi fihi mahalla zuhali. Za mu karanta wannan a gaba. To saboda haka ina kira ga iyalai su yalwatawa iyalansu. Idan mutum baya da iyali, dan Allah ko wani maraya ne, In baka da iyali, baka da wanda za ta dafa ma abinci nake nufi. To ko wani maraya ne, da Allah aika wani restaurant inda ake sai da abinci mai kyau, a zubo ko da na mutum ɗaya ne, da nama da komai. Wannan ka duba wani mabukaci wanda ka san wannan zai iya fiye da shekara bai ci irin wannan abincin ba, dan Allah ka bashi kawai, kayi ne saboda farin cikin ranan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a duniya kake son sakamako, to ka jira ka ga me Allah zai ma a wannan shekara.
La ilaha illallah.
To kar ka yadda kai a tsarinka a maulidi kullum sai dai ka je wajen maulidi kaza, a wurin maulidi kaza an fi hidima, kai ta gefe guda ba ka yi. To zai zamanto kawai kullum waɗancan su suke samun taraki, suna samun hawa, suna samun kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai an baka da cin ma'ida kawai a ko'ina. Saboda haka a farantawa da Allah dukan masu ƙaramin ƙarfi. Yace saharul falahi, wannan wata na maulidi fa wato wata ne lale da watan rabauta, domin duk wanda kaga ya kula da sha'anin wannan watan, wallahi sai wanda Allah yake bance shi yake da rabo. Wasurur, kuma lale da watan farin ciki. Shahari, domin in baka san watan Rabiul Awwal ba, wani wata ne wanda sada duhur ya shugabance dukkanin zamanunnuka bihi da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za a yi muƙaranan kowane wata har Ramadana, domin an faɗi dalilin girman Ramadana aiko shine tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matsalil fajr, ɓangaren Lailatul Qadr kenan. Sannan jumlatan ɓangaren darajar Ramadana shine shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. To an darajarsa shine saukar da alqur'ani akan a cikinsa ko? To shi kuma Rabi'ul Awwal shine wanda aka ba mu alƙur'anin ya zo a ciki. Kenan ba dan Rabi'ul Awwal ba da Ramadana bai samu daraja ba, ba dan Rabi'ul Awwal ba da Lailatul Qadri ba ta samu ba. Saboda haka shi wannan wata dan haka ya shugabance dukkanin watanni a wajen ahalul haƙa'iƙi. Sannan muwashahin baina shuhuri, shi wannan wata abin ƙawacewa ne tsakanin watanni 11 nan, mutawajin kuma wato wata ne wanda aka sa mushi kambe na sarauta mukallali, wanda kuma kamben bayan an ɗora shi sannan aka zo aka ci bakin shi da ado na azurfa ko na gold. Wannan duka ishara ne na cewa watan Rabiul Awwal idan ka haɗa shi da watanni to shi kaɗai ne abun duba. Kamar yadda yanzu idan sarki ya zo ya o sarauniya ta zo ta ɗora wannan kamben sarautar, to duk kawukan da suke wuri kowa idan ya zo ita yake fara ka hangowa saboda wannan abin da ta ɗora. Haka zalika Rabiul Awwal, to idan aka duba shi ta haƙiƙarsa to za a ga shi ne watan da za a kalla, domin dai duk abin da kaga an samu a wani wata to ya samu ne ta dalilin wato Rabiul Awwal. Ka ku ga Bahaushe yana wata magana yana cewa idan fa ciki ya ƙoshi to kul ya zagi baki. Domin duk abin da ciki ya samu dalilin baki ne. Daga lokacin da ciki ya zagi baki fa, idan bakin ya tsuke to kuma sakamakon da zai je ma ciki bayi da kyau. To haka Rabiul Awwal yake. Ahalal lale bi shahril fatihi iglaq, lale da watan wanda ya alfatihi mai buɗe iglaqa, wato rufin kaunil fati, iglaqa kauni sallallahu alaihi wasallam. Lale ga wanda ya buɗe rufin da kaunu take ciki, domin manzo Allah sallallahu alaihi gaba ɗaya kaunu ta wannan ma'ana tana cikin rufi ne, ma'ana tana cikin babu. Da Allah tabaraka wa ta'ala yana so ya samar da kaunu, to sai ya zamanto ya samar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto shine farkon samuwa. To da samuwarsa sai aka buɗe kaunu ɗin, domin dama a cikin wato iradan Allah ita kaunu ɗin akwai ta, an gane ai, amma a rufe take ba a samar da ita ba. To amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon samuwa, to samu da samar da shi sai ya zamanto shi aka ba ma mabuɗi na kaunu ɗin.
Dan haka da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi sai zamanto shine mai buɗe samuwar kaunu gaba ɗaya. Shine alfatihi, mai buɗewa kenan. Man kussa, wanda aka keɓance shi, bil fawatihi, da dukkanin wani buɗe-buɗe, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka keɓanta da buɗi na sanin Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Domin ya zo a hadisi kudusi, manzo Allah sallallahu da kansa yana cewa shi ɗin da wata taska ce wadda ba a san shi ba, amma da ya so a san shi sai ya halicci wata halitta. Wannan halitta ita ce wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi ne ya buɗe Allah ta wannan ma'ana kenan. Sannan duhu na shirka da duniya take ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ya buɗe hasken tauhidi, sai ya zamanto gaba ɗaya duniya ta haskaka. Hakanan duhu na jahilci da duniya take ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo ya buɗo haske, sai duniya gaba ɗaya ta yi haske, ya zamanto jahilci ya yaye wa halitta. Sannan duhu na zalunci ya zamanto ƙarfi shine yake kaɗa gangarsa, manzon Allah da ya zo shi ya buɗo haske na adalci.
Na'am.
To haka nan duhu na talauci, duniya tana cikin masifa, tana cikin wahala, tana cikin mashakka, manzon Allah shi ya zo ya buɗe wato ƙofar sauƙi, sai ya zamanto gaba ɗaya duniya ta yi sauƙi, duka rayuwa ta yi sauƙi saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa qis ala zalika, ka kiyasta komai akan haka. Wa haza, manzon Allah shi ya taro katmal milali, cikar dukkanin addinai. Zaka ga ko a sallah wasu addinin abin da aka ba su zaka ga ƙila sallah ɗaya ce, misali kaman ka ce azahar aka ba su, wasu la'asar aka ba su, wasu misali magariba, wasu isha. An gane ko? In ka zo ɓangaren azumi zaka ga wasu azumin da aka ba su ba a ma san ai a sai ake yi.
Subhanallah.
Shi dai Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, amma bai kawo sifar ya suke yi ba. To duk abin da kaga an bawa annabawa duka, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka haɗi mai hancin wannan abin duka, shi kuma aka bashi.
La ilaha illallah.
To shine wa haza katmal milali, shi ya taro cikan dukkanin addinai. Kaman dai zaka iya cewa wato duk addinan da aka yi kaman ba su cika ba, manzon Allah ne zo ya cike su. Sannan kuma wata ma'ana ta wani hadisi ta iya nuna haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce misali na da misalin dukkan annabawa kaman gini ne aka yi, da aka yi ginin nan aka yi mai duk abin da ya kamata, an rufe an yi komai, amma sai aka bar wata ƙofa guda ɗaya ta block wanda ba a sa ba.
Na'am.
Kaga kowa idan ya zo zai ce kai ginin nan ba laifi, amma rashin sa bulan nan a nan shine kawai matsalar ginin nan. To manzon Allah ya ce ni ne wannan bulan ƙwaya ɗaya.
La ilaha illallah.
To kaga wa haza katmal milali kenan sallallahu alaihi wasallam. Ahalal lale bi shaharika bi shaharil katim, lale da watan wanda shine al khatim, wato cikamakon annabawa, la nabiyya ba'dahu, ba za a sake wani annabi ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga waɗanda suka yi da'awar annabta tun a kusa da zamanin manzon Allah sai da zamanin ya karyata su, irin su Musailama, irin su wannan matawa take da suna da ita ma ta da'awa ita annabi ce, har shi Musailama ya kira ta suka game nasu annabta shi da ita, a ƙarshe ma dai yaudare ta ya kwanta da ita. Kaga dai shi ɗanci dai zalla gashi nan. Shine shi ke cewa Musailamatul kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil amri, sai shi ya ce mahadata mashtuki. Wai Musailama alkazzabu, kaga da ismu tabdil mai yawan ƙarya, wanda ƙaryar ma ta zama masa sifa kenan.
Subhanallah.
Wai hawala kaunahu sharikan lahu, yayi ƙoƙarin kasancewarsa ya zama to abokin tarayyar manzon Allah fil amri, a cikin al'amarin nubuwa, shi ma ya ce shi annabi. Shi ya ce ka duba ba mahadata mashtuki, saboda tsantsan cika baki kawai annabta ake da'awa. Wa manzo Allah shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam. Shahari nabiyyin qasimi, Lale da watan wanda ne wanda shi ne yake raba arzikin Allah. Manzo Allah yana cewa inna ma ana alqasim wallahu mu'di. Ni nake raba arzikin Allah, amma Allah tabaraka wa ta'ala shine yake bayarwa, sallallahu alaihi wasallam. Wa fatihin, lali ga watan wanda yake shine mai buɗewa ga dukkanin alkhairai na Allah. Wa katimin, lale ga wanda yake shine cikamakon annabawa, babu wani annabi bayansa. Wa akirin, lale ga watan, lale da zuwan watan wanda shine ƙarshe a wajen aikowa, wa awwali kuma shine farko a wajen halitta, sallallahu alaihi wasallama. Ahlan, lale wato bishaharin nasir lil haqqi, ga watan wanda yake shine mai taimako ga gaskiya, sallallahu alaihi wasallama. Shaharil amir bil urfi, lale ga watan wanda shine mai umarni ga dukkanin alkhairi, wanda al'ummar sama ta samu daraja saboda wannan. Qur'ani ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, shine sifan mu, wa tu'minuna billah. Mun gode wa Allah. Shaharin az-zahiri bi kulli wasfin, lale ga watan wanda yake ya bayyana ga kowace sifa, shi akmali, shi ne mafi cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi az-zahiri bi kulli wasfin, shi ne ya bayyana akmali, mafi cika, bi kulli wasfin, da kowace sifa. Idan ka ɗauko manzon Allah ta fuskan zamani, sifar zamaninsa ya fi zamanin kowa albarka, ya fi zamanin kowa daraja. Ya ce kairul ƙuruni ƙarni su mallazi ne lunahu su mallazi ne lunahu. Sannan ta fuskan wato karan kai, zati, manzon Allah zatinsa ya fi zatin kowa cika, sallallahu alaihi wasallama. Ta fuskar wato iyalai, iyalan manzon Allah sun fi iyalin kowa cika, domin shi ne innama yuridullahu liyuzhiba ankumur rijisa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Ta fuskan gari, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi garin kowa cika. Ta fuskan macika, wato inda Allah ya karɓi rayuwarsa, Madina kenan. To yanzu nan muka karanta a baya inda manzon Allah yake kwanci, da ittifaƙin malaman duniya cewa wannan wajen ya fi al'arshi ma daraja. To shi manzon Allah a kowane lamarinsa shi ya fi kowa cika, sallallahu alaihi wasallama. Da ake cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba, to shi manzan Allah ya haura ma goman ba, saboda goman ai lissafi ne, yana da geji. Saboda manzan Allah shi baya da geji, sallallahu alaihi wasallam. Halal lale bi shaharil hadi, lale da watan wanda yake mai shiryarwa, liman hajin rashadi, ga hanya ta shirya, wa ƙa'idin, lale da shigowar watan wanda yake shine jagora, sallallahu alaihi wasallam. Wa hadi, lale da shigowar watan mai kora halitta gaba ɗaya, ila tariqil amsali, zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya, sallallahu alaihi wasallam. Ahalan, lale bi shahar sayyidi, ga watan wanda yake shine shugaba, li ahmarin, ga jajayen mutane, wa aswadi, lale ga watan wanda yake shine shugaba ga mu 'yan Afirka gaba ɗaya. Manhaza, wanda ya tarar da sabqas su'udadi, wato rigaye na shugabanci, yau ma'atizarin rusuli, ranar da dukkan manzanninsu ba manzanni babu ragin ɗaka, kowa ya gabatar da uzuri.
La ilaha illallah.
Shine ranar da halitta za ta shiga musifa. Da halitta tsaiwar an yi tsaiwa ya yi tsaiwa. Allah ya sa ba ma daga cikin wanda za mu ga wannan tsananin.
Amin.
Har mutane za su fara burin ina ma a, saboda a lokacin ba a ga wutar ba, ba a san mecece ita ba. Da wannan bala'in suna ga gwanda a yi ta ta ƙare, in wutar za a kawai a tafi. Sai tunani ya zo wa halitta, to a je wajen Annabi Adam mana, ai shine uban halitta. Da an je an same shi, Zai gabatar da uzuri saboda manzon Allah tabaraka wa ta'ala ranan ya yi tajalli da sunansa almuntakimu, ba kuma wata halitta da za ta iya mubashara da Allah a wannan lokacin ba manzon Allah. Da an je wajensa zai ce a'a, ta kaina nake, ku tafi zuwa ga wani na. Sai a yi tuna, to ai akwai annabi Nuhu, shine farkon manzanni, a tafi wurinsa. Idan an tafi wajen Nuhu, abinda Nuhu zai fara tunawa alaihi salam, yaya shi da aka mai abu ya kasa daurewa har ya yi addu'a Allah ya halakar da duniya, rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Shi ma ya kasa haƙuri, yau kuma ya je ce ayi haƙuri,
La ilaha illallah.
tafi zuwa. Haka nan za a tafi wajen Musa. Idan an je wajen Annabi Musa ya ba da uzuri, a je wajen Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, a je wajen Annabi Isa. To Annabi Isa shi ne zai shirya da halitta, ya ce abinda zan gaya muku, abu mafi sauƙi, ku je ku samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan ne halitta gaba ɗaya za ta ɗunguma a nufi shugaba sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hango halitta, yana hango halitta sallallahu alaihi wasallam zai tashi tar halitta.
La ilaha illallah.
Yana gaya wa halitta, ina kuka tafi, ina kuka tafi, ana laha, ana laha, aini ne nake da ceta. To shine Shehu Baddu bin Sidi ne ce yau ma'ati zarin rusuli, ka duba girman manzanni, amma ranar kowa ya kaddamar da uzuri.
La ilaha illallah.
Shine Shehu Ibrahim yake cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Wa kullu nabiyyin, kowane annabi an je wajensa, qala nafsi, ya ce ta kaina nake, amma mai shugaba ya ce wa yaqulu rasulullahi ummati ummati. Amma manzon Allah a nan lokacin ba kansa ba, al'ummarsa, al'ummarsa. Shi wace kai a karin bihi aina, al'ajabin abin da ya girmama da irin wannan shugaba, al'ajabin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan saboda yanayi na lokaci ko za mu kwana a nan. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ranar Litinin kenan ko, da yake kamar Asabar akwai ziyara ko, sai zai mun sai ran Litinin ko, to insha Allah ranar Litinin to sai mu ga, wato za mu tashi mu ga menene ya faru a farfajiyan alkiyama din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka dai dan halitta ta gane waye manzon Allah, a ga girman manzon Allah, kuma a gane makasadin Allah din manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abinda makaranta daidai muna yi wa Allah godiya, wanda muka yi kuskure mu ahalin mai kuskure ne, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wa sallallahu ala nabil fatil katimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.